وبركاته. الحمد لله. Yayi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 29 ga watan Rajab, ƙaura da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1445, wanda hakan ya yi daidai da 9 ga watan biyu na shekara ta 2024 a jerin shekarun Girgori. Muna ƙara godiya wa Allah buwayi gagara misali, mai kowa mai komai, da ya ba mu dama don ci gaba da karatunmu cikin littafin Aljami'u Sahihul Musnad min ahadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa sunanihi wa ayyamihi, wallafar Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari al-Ju'fi, maulahum rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wa askanahu Allahu fasiha jannatihi. Karatunmu na yau shine karatu mai namba na 451 a cikin wannan littafi, inda muke cikin Kitabul Itqi. To amma yau karatun kawai farawa za mu yi. Idan muka fara, lokacin da bakinmu suka gabato zuwa gaban masallaci, za mu dakata. قال البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا مسدد قال أخبرنا يحيى عن عبيد الله قال حدثني نافع عن عبد الله رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا نصح العبد سيده وأحسن عبادة ربه وكان له أجره مرتين، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. مسدد بن مسرهد shine malamin Bukhari a wannan hadisi, daga Yahya ibn Sa'id al-Qattan, daga Ubaidullah ibn Abdullah ibn Hafs al-Umari, daga Nafi' maula Ibn Umar, daga Abdullah Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa manzon Allah ya ce: Idza nasaha al-abdu sayyidahu, idan bawa ya kyautatawa shugabansa, mai gidansa, wa ahsana ibadata rabbih, kuma ya kyautata tsakaninsa da ubangijinsa, kana lahu ajruhu marrataini, yana da lada gida biyu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Kun sani cewa muna nan cikin jerin hadisan da Imam Bukhari ya koro mana a Kitabul Itqi, kundi da ke bayani akan hukunce-hukuncen bauta da abin da ya shafe ta, duk da cewa babu ita a yau, amma muna tsintsintar abubuwa da za mu kalata mu sa shi a cikin gudanar da lamuran addinin mu na yau da kullum da ikon Allah. Mun ambata ma'anar abin da ake ce mata nasiha. Bawa ne ko kuma kai ne kake aiki a ƙarƙashin wani, wajibi ne ka kyautata, ka kiyaye wa mai gidanka da ya ɗora maka nauyin lura da wannan abun, ka yi masa amana. Wannan amanar da daurewa da kai kafi ƙarfin zuciyarka, wani ƙarin lada ne Allah Maɗaukakin sarki zai baka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan hadisin, kamar sauran hadisai, suna gwada cewa dan kai mai ƙaramin ƙarfi ne ko kai ƙaramin mutum ne a cikin mutane, Babu dalilin da hakan zai sa Allah ba zai tambaye ka kan lamuran abin da ya shafi ibadarka tsakaninka da Ubangijinka ba. Hadisi na biyu, قال حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا أبو أسامة عن بريد عن أبي بردة عن أبي موسى رضي الله تعالى عنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المملوك الذي يحسن عبادة ربه ويعدي إلى سيده الذي له عليه من الحق والنصيحة والطاعة له أجران، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. محمد بن العلاء شيني مالم بخاري أولا حديثي حدثنا أبو أسامة حماد بن أسامة دقى بريد ابن عبد الله ابن أبي موسى دقى أبو بردة الأسلمي دقى أبو موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه دقى النبي صلى الله عليه وسلم manzon Allah ya ce al-mamluku wanda aka mallaka bawa kenan, alladhi yuhsinu ibadata rabbih, gashi yana cikin kangin bauta, yana ƙarƙashin wani sai yanda aka yi da shi, to amma wannan ba zai kuma sa Allah ya sauke masa hakkokin Ubangiji da ke kansa ba. Dole ya sallah kamar kowa, dole ya azumi kamar kowa, dole ya yi ibada kamar kowa, duk abin da ke kan kowa na hukunce-hukunce shi ma yana kansa. Wa yu'addi ila sayyidihi alladhi lahu alayhi min alhaqqi, sannan kuma shugabansa ko ubangidansa wanda shi ke mallakarsa, shi ma kuma a ce ya riƙe shi da amana, ya yi masa duk abin da ke buƙata wanda bai saba ma Allah ba, sannan ya gabatar masa da nasiha. Mun ambata abin da ake nufi da nasiha shine kula masa da kayansa da riƙe masa amana da kyautatawa kan abin da aka saka shi, yayi kuma masa biyayya. Lahu ajrani, yana da lada guda biyu. Wannan hadisi na zamanin ya maimaita ya kai sau biyar, duka bayanai akan gababansa sun riga sun gabata. قال حدثنا محمد بن ابن kaza na kara Bukhari. قال حدثنا محمد قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا يقل أحدكم أطعم ربك ووضع ربك اسق ربك وليقل سيدي مولاي، ولا يقل أحدكم عبدي أمتي، وليقل فتايا وفتاتي وغلامي. Idan ba ku manta ba, dama mun kwana a wani babi ne, babu karahiyati tatawuli alal abid, babi da aka gargaɗi shugabanni ko masu bayi ko waɗanda suke masu daraja da matsayi a gurin Allah subhanahu wata'ala, masu matsayi ko da al'amarin duniya wanda Allah ya sa wasu na ƙarƙashinsu suna ci da sha a ƙarƙashinsu sai yanda suka yi da su ko? To kai da Allah Maɗaukakin sarki ya baka wannan damar, musulunci ya gargaɗe ka da cewa ka zamto mai ƙanƙan da kai, ka zamto wanda baka amfani da wannan damar da Allah ya baka kana yi wa mutane abin da ga dama, kana gargangadar su, kana ci musu zarafi, kana musu kaza, kana musu kaza ko? Nan za mu ji yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da Imam al-Bukhari ya rawaita ta hanyar Muhammad ibn Salam al-Bikandi daga Abdurrazzaq ibn Humam as-San'ani daga Ma'mar ibn Rashid as-San'ani daga Hammam ibn Munabbih daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la yaqul ahadukum at'im rabbaka wa waddi' rabbaka, kada wanda daga cikin ku dan shine ke da dama akan mutane ya ringa faɗa musu maganganun da ya ga dama, ya ringa hantararsu dan bayan da suka iya da shi, ko ya ringa furta wasu kalmomi waɗanda da ba dan wannan damar da yake da shi akan mutane bayan da suka iya da shi ba, Ba zai iya faɗa musu ba. Inda wani abokinsa ne ko wani abokin harkarsa ne, in ya faɗa masa irin wannan abin zai iya wato gwada rashin jin daɗinsa. To irin wannan kai da Allah ya baka dama akan mutane su ɗin, ana buƙatar duk da cewa gashi Allah ya jarrabe su suna ƙarƙashin ka, ka ringa faɗa musu maganganu waɗanda zai sa su ji daɗi, zai gwada cewa su gwada su cewa su ma mutane ne, su ma suna da daraja. Shine muka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaqul ahadukum at'im rabbaka, kada wanda daga cikin ku kawai dan yana gadarar cewa shine mai gida ya ringa cewa kai baiwa rabbuka ubangijinka abinci, ciyar da mai gidanka ko ubangijinka, kalmar rabbu ko wadda rabbaka, isqi rabbaka, shayar da ubangijinka, wanke wa ubangijinka abu kaza. Wal yaqul, kawai sai dai ce sayyidi, zo ka mai gidanka. Ka kalmar mai gida ko shugabanka ba daidai take da ka cewa mutum bawana ba, ubangijinka ba. Kar ka cewa mutum bawanka, kada ka ce masa kaza, ni ubangijinka ne. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wal yaqul sayyidi wa maulaya, sai dai ya ce kawai shugabana, sai dai ka ce masa yi wa shugabanka kaza, yi wa mai kula da kai kaza. Wala yaqul ahadukum abdi amati, kada ya ce wa wata daga cikin baiwa bayansa mata baiwata ko bawana. Wal yaqul fataya wa fatati wa gulami, sai dai ya ce yaro na, ko ya ce ya abunan wani abu dai wanda yake akwai girmamawa da mutuntawa, wanda duka bayani ya gabata insha Allah. Ina so in ɗiba a guje ne in je wata gaba. Qala haddathana Abu Nu'man qala haddathana, waɗannan hadisan duka sun maimaito satin da ya gabata, sati uku su ba amfani mai maimaitawa. Qala haddathana Abu Nu'man qala haddathana Jarir ibn Hazim an Nafi' an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama man a'taqa nasiban lahu min al-'abdi فكان له من المال ما يبلغ قيمته يقوم عليه قيمته قيمة عدل وعوتق من ماله وإلا فقد عتق منه ما عتق. وانا حديث ما يميت يا كيسو بيار. أبو نعمان جرير بن حازم نافع مولى بن عمر عبد الله بن عمر، إسناد حديث daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce man a'taqa nasiban lahu min al-'abdi, wasu mutane biyu ko sama da haka da suka mallaki bawa ɗaya, sai ɗaya ya zaɓi bari ya ‘yanta ɓangarensa. To shine manzala ce man a'taqa nasiban lahu min al-'abdi, wanda ya ‘yanta wani ɓangare wanda ya mallaka daga jikin bawa, in shi da wani suka mallaki wannan bawa, fa kana lahu min al-mali, idan shari'a ta kalli shi wannan mutumin da ya ‘yanta wani ɓangare na wannan bawa, ya ‘yanta daga rabansa, aka lura in yana da dukiya, dukiyar da za ta iya isa ya biya wanda shi bai zaɓi ya ‘yanta ɗin ba, sai a yi lissafin abun rabon wancan, sai kuma a sa shi wannan mai dukiyar ya biya in har yana da shi. Na tsamanin jawabi shi ma ya gabata akan wannan matsalar da kuma abin da ke da alaka da ita na fiqhu. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال حدثني نافع عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كلكم راء وكلكم مسؤول عن رعيته، فالأمير الذي على الناس راء وهو مسؤول عن رعيتهم، والرجل راء على أهل بيته وهو مسؤول عنهم، والمرأة راعية عن أهل بيت بعلها وولده وهي مسؤولة عنهم، والعبد راء على مال سيده وهو مسؤول عنه، ألا فكلكم راء وكلكم مسؤول عن رعيته. Wannan hadisi da Musaddad ibn Musarhad ya rawaita daga Yahya ibn Sa'id al-Qattan, daga Ubaidullah ibn Abdullah al-Umari, daga Nafi Maula Ibn Umar, daga Abdullah dan Umar, Allah shi kara masa yadda. Yanzu irin wannan isnadin ya gabata mana, amma da wata ruwaya ba wannan ba ko, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kullukum ra'in fa mas'ulun an ra'iyatihi. Manzon Allah ya ce kowa da ka gan shi a duniyan nan sai ka same shi shugaba ne, ko dai akan gari, ko akan gida, ko akan unguwa, ko akan shago, wani ma yana shugabantar dabbobi ne.
Amma dai kowa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, jagora ne, kuma za a tambaye shi kan jagorancin da aka bashi. Ku duba anan gudun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kamanta jagorancin mutane, jagorancin nan na al'umma ne ko na gida ne ko na unguwa ne, ya kamanta shi da yanda makiyaya ke kiwatar dabbobi. Kasan yanzu wani shi a ganinsa in ya sa yaransa a makaranta, ya sa shi boko da islamiyya, yana ba shi abinci, yana kula da lafiyarsa, shi yana gani shi kenan ya sauke nauyin da ke kansa na wannan yaron, wanda kuma ba haka bane ba. Bayan wannan akwai bibiyarsa da bibiyar lamarinsa, ina ya shiga, ina ya fita, me yake so, menene baya so, ya yanayinsa yake, me zai iya ɗauka, me ba zai iya ɗauka ba, su waye abokanansa, yanzu wani hali yake ciki, irin da yanda makiyaya ke bibiyar dabbobi. Domin ai in aka je kiwo ba wai kawai zuwa ake yi a zuba dabbobin a gona ko a burtali ko a daji shikenan a koma gindin bishiya a yi ta barci ba. A tsayuwa ake yi a kansu da sanda, ana kada su in aka ga za su shiga gurin da ba a kiwata, ko kuma in lokacin shan ruwa yayi a kaɗo su zuwa tafki, ko in ya dace a ba su kanwa a ba su, ko gishiri a ba su, ana kuma lura da lafiyarsu da duk wani abin da suke so. Sai ya ga shi ko makiyayin idan suna cikin walwala yana jin daɗi, idan suna cikin damuwa yana cikin damuwa. Yanzu inda zaka tambayi, na taɓa tambayar wani Bafulatani, kada ku ce na taɓa ku Fulani, na ce masa tsakaninka da Allah da gani sai kai, da a ce ƙosasshiyar dabbarka da kake alfahari da ita, kake ji da ita, ta yi rashin lafiya, da kuma wata 'yar ƙaramar yarinya a gidanka ta yi rashin lafiya, tsakanin da Allah me za ka ce? Sai ce tsakanin da Allah baka ce. Sai ce masa eh. Sai ce wallahi kwanda ƙaramar yarinya ta yi mai ta yi rashin lafiya. Saboda ba za ka iya gane haka ba sai in ka yi kiwo, za ka san irin yadda makiyayi ke alfahari da dabbarsa. Har Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya ce walakum jamalun hina turihuna wa hina tasrahun, cewa akwai wani irin jin daɗi da farin ciki da makiyaya suke ji lokacin da suke kada dabbobi zuwa gurin kiwo da kuma lokacin da suke kaɗo su zuwa gida. Saboda haka dai kun ga abin da manzo Allah ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, fal amiru alladhi 'ala an-nasi ra'in wa huwa mas'ulun anhu. Shugaba wanda ke kan mutane, wanda ke jagorantar mutane, to mai kiwo ne, kuma Allah zai tambaye shi kan abin da ya ba shi kiwo. Saboda haka kaga yanzu shugabanni daga cikin abin da ke kansu ba wai kawai bayan a gwamnatance sun ba da services sun kuma wato sanya policies, dama shine babban aikin gwamnati. A lokaci guda kuma dole su dinga bibiyar halin da ƙasar ke ciki. Yanzu wane irin yanayi ya kamata a ɗora mutane a kai, yanzu wane irin yanayi ya kamata a gyara kan dokokin da aka yi da saboda ba su dace da lokaci kaza ba, da irin waɗannan abubuwan wanda dole a zamto cewa ana bibiyan mutane. Hakan nan ake so ka yi wa iyalinka, ka yi wa 'ya'yanka, ka yi wa jama'ar da kake jagoranta. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ji, ba wai kawai in aka ce shugabanni ka ɗauka sai shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman na ƙaramar hukuma ko kuma wani wanda yake jagora na babba ba. Manzo Allah ce war rajulu ra'in an ahli baitihi. Irin tambayar da za a yi wa gwamna, za a yi wa shugaban ƙasa akan abin da Allah ya bashi kiwata, hakan nan kai ma za a tambaye ka kan abin da Allah ya baka kiwata na gidanka. Qur'ani dai ya faɗa mana cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, mazaje su ne tsayayyu, they are the guardians and custodians na me na gidaddajinsu. Saboda haka duk abin da ke gudana a gidan, Allah madaukakin sarki kai zai tambaya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa kafa bil mar'i ithman an yudayyi man yaqul. Ya ishi mutum laifi, ya ishi mutum zunubi ranar gobe kiyama, ya isa sanadin da zai sa ka shiga wuta ranar gobe kiyama, ka ƙyale waɗanda nauyin ciyar da su ke kanka su lalace, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda sakacinka, due to your negligence, recklessness, blameless. Irin yadda muke ganin yanzu wasu daga cikin iyaye kawai sai su haifi yaran, sai kuma su turo su, su ce ai wai sa tashi a kwararo. To ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan ku. Manzo Allah ce wal mar'atu ra'iyatun an baiti ba'liha wa waladihi wa hiya mas'ulatun anhum. Hakan nan ke ma mace, mata a cikin gida, ba wai kawai tunda an ce ki ake shugabanta, to kuma a lokaci guda akwai kuma abin da yake naku ne ko mata, ko ba komai bane ba, Ke ce ke kula da harkar abincin gidan, ke ce mai kula da tarbiyyar yaran, domin iyaye mata ai sun fi kusanci da 'ya'ya sama da iyaye maza. Kowa daga cikin nan ka tambaye shi tsakanin baba da mama, tsakani da Allah wa ka fi shakuwa da ita, zai ce maka mahaifiya, saboda ita ne dama ta goya shi a cikin cikinta, ta ɗauke shi, ta kuma goya shi, ta kuma kula da ɗawainiyarsa da komai nasa. Dole wanda ke maka yawan hidima dole ya zamto cewa ka fi shakuwa da shi. Shi yasa ake cewa mata, kamar da Hafiz Ibrahim Hafiz Nil yake cewa wai al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'aban tayyib al-a'raqi, al'ummu ustadh al-asatidati al-ula balagat ma'athiruha lada al-afaqi. Cewa mata idan Allah ya sa ka samu ta gari, ka samu ta kirki, ka samu wacce ta iya tarbiya, kamar wata jami'a ka ajiye a gidanka wacce za ta ringa wato producing maka graduates nagari, za ta ringa producing maka ƴaƴaye nagari, domin ita za ta fara koya musu magana, ita za ta fara koya musu sallah, ita za ta fara koya musu karatu, komai yanda take haka za ta haka yaranka za su tashi. Wayan sha'u nashi'ul fityanu fina ala ma kana awwadahu abuhu. Saboda haka manzo Allah ce ra'iyatun ala baiti ba'liha wa waladihi, za a tambaye ta akan yaransa, domin sai an fara tambayar mata akan tarbiyyar yara sama da gabanin a tambayi maza. Wahiya mas'ulatun anhum, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za kuma a tambaye ta kansu. Wal abdu ra'in ala mali sayyidihi. Abin da yasa Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisin a wannan babin kenan, cewa bawa shi ma za a tambaye shi, shi ma mai kiwo ne akan dukiyar mai gidansa. Kamar yadda kai mai jiran shago, kai da aka baka manaja, kai da aka baka helima, kai da aka baka kula, kada ka ɗauka cewa tunda wannan ai dukiyar ta alhaji ne kuma yana da ita da yawa, saboda haka ya kamata in yi amfani da dama ta nema an wafci min tawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce matlul ghani zulmun, tatsa ko riƙe ko kuma cutar mawadaci zalunci ne. Domin wasu daga cikin mutanenmu talakawa sun ɗauka cewa a'a shine in ya zalunce ka za a ce ba shi da kirki, to amma kai in ka zalunce shi za a ce wai ai kana ƙoƙarin gina kanka ne, kai ma ka tada kanka, zaka gina kanka da kuɗin haram. To bari ka ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayyu lahmin nabata ala suhuti fannaru aula bih. Duk dukiyar da duk tsokar da ta gina da haramun, inji manzon Allah, wuta ta fi cancantar cin wannan tsokar. Wa hiya mas'ulatun anhum, ala fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Manzo Allah ce ku saurara, dukkan ku masu kiwo ne, kuma kowa za a tambaye shi kan abin da aka bashi kiwo. Hadisin ƙarshe kuma akan sa za mu tsaya a wannan babi. Qala hadathana Malik ibn Anas qala hadathana Sufyan an az-Zuhri qala hadathani Ubaydullah qala sami'tu Aba Hurairah radiyallahu ta'ala anhu wa Zaid ibn Khalid an an-nabi sallallahu alayhi wa sallam qala idza zanat al-amatu fajliduha thumma idza zanat fajliduha thumma idza zanat fajliduha fi ath-thalitha أو الرابعة بيئوها ولو بضفير، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. مالك بن إسماعيل مالم بخاري، سفيان بن عيينة أبو محمد الهلالي، دقى إمام الزهري محمد بن مسلم بن عبد الله بن عبيد الله بن شهاب الزهري، دقى عبيد الله بن عبد الله بن عمر ابن عمر الأمري ابن حفص بن عمر الأمري قال سمعت أبا هريرة رضي الله تعالى عنه cewa ya ji Abu Hurairah. Ba Abu Hurairah kawai ya ce ya ji wannan zance da gurinsa ba, ya ji da gurin sahabbai guda biyu. Bayan shi ya ji kuma da gurin Zaid ibn Khalid radiyallahu ta'ala anhu, shi ma sahabi ga manzon Allah, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku duba nan gurin, kun ga duk wanda Allah madaukakin sarki ya jarrabe shi ya zamto cewa bawa ne shi, hakika yana cikin jarrabawa. Ba wanda ke fata ya zamto mai bawa, ko ma a ce kai yaron gida ne, in san samu ne kai ma ka zamto mai gidan. To amma dole ka yadda cewa kamar da Allah ya ce nanu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din daraja liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Cewa mu muka tsara rayuwar nan, muka raba wa kowa wato abin da Allah ya tsara zai samu. Wani zamto mawadaci, wani zamto matsiyaci, wani shugaba, wani talaka, wani mai kuɗi, wani marar kuɗi, in ji Allah subhanahu wataala. Ya ce muka sa kuma wasu suka fi wasu daraja da matsayi, ko a cikin masu kuɗin ma wani ya fi wani ya fi wani. Wani sai ka ji bayan ma ya zamto mai kuɗin har ma ana fara lissafi akan maganan a cikin masu kuɗi a guri kaza ko a yanki kaza ko a tsari kaza shine na ɗaya ko shine na biyu. Kaga irin wannan ɓangare kaza, haka Allah ya ga dama Ya sa kuma kaga wannan lissafin, ko arziki kawai ka kalla, ka san cewa dole ka imani akwai kadara, cewa Allah ke zaɓin wanda ya ga dama ya bashi, ya kuma ajiye wanda bai ga dama bai mai ya bashi. Kuma Allah da kansa cikin wannan aya ke cewa liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya, an sanya wasu a samu sexual intercourse tsakanin su da ita. Ita ba mata ba, ita kuma ba hakan nan baina baina, sai dai kawai in aka yi sa'a ta ɗauki ciki ta haife maka wani yaro, to shikenan ta koma ummul waladi. Sai a koma zancen cewa za a iya sayar da ita ko ba za a iya sayar da ita ba, saɓani tsakanin malamai, amma zance mafi nagarta shi cewa ba a sayar da ita. Kamar yadda an yi haka a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyar ɗan manzon Allah mai suna Ibrahim, ai Mariya al-Qibtiyya, ummu walad Rasulullah sallallahu, ummul walad ne a gidan manzon Allah, ko baiwa ce. Daga baya da ta haihu kuma ta zamto ta ƙara samun mai daraja, domin kuma ɗan da aka haifa tun da shi babu wani laifinsa, shi kuma ɗanka ne, matsayinsa ɗaya ke da sauran mai sauran ƴaƴa. To amma kuma a ce ga mace tana cikin irin wannan jaraba, ku duba ku kalla, mace tana nan a matsayin baiwa, to wato kaskancin ya fi zamtowa a fili a kanta, amma kuma ta zamto fitsararriya, duk da cewa tana cikin wannan yanayin, ba ta mai da kanta zuwa ga Allah subhanahu wataala, ta ce ko da bata samu nan bata samu can. Shine manzo Allah ke cewa idza zanatil amatu fajliduha, idan aka samu baiwa ta yi zina to a mata bulala. Qur'ani ya ambata mana cewa ana musu rabin abin da ake yi wa ƴaƴaye ne. Thumma idza zanat fajliduha, in ta sake yin na biyu a buge ta. Thumma idza zanat fajliduha, in ta yi na uku a buge ta. A wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ta yi na huɗu kuma bi'uha walau bi dhafirin, sai kawai a sayar da ita ko da dan ko wani dan America, wani kaskancaccen abu, ko da dan abin da ke wuce kan farci ba, kawai ku sayar da ita. Tunda kun san ita baiwa, in ta koda a ce misali tana da ta taɓa yin aure, in ta yi zina, inda ita baiwa ce, ba a kashe ta, za a mata rabin abin da za a yi wa a ya ne, abin da yake kuma rabin shine sai a mata bulala. Yan uwana, ku yi haƙuri, kamar da ku gani akwai baƙi da suka shigo. Muna farkon karatun, ya kamata ce in dakata ne, to amma da ya ce wanda nake so yi magana a cikinsu mai gidana ne, dole in bi shi a hankali in lallaɓa shi. Na san ba shine karansa na farko zuwa wannan majalisin ba. Malamina kuma aminina duka guda biyu, na faɗa muku ba wai yau ba ko cewa a yana daga cikin waɗanda suka hore mu a jami'ar musulunci ta Madina. Su ne muka same su, kuma su ne yayinmu, kuma a gurinsu muka yi ta da shawarwarinsu muka yi ta aiki har Allah maɗaukakin sarki ya sa muka amfana daga abin da muka ji. Kuma a lokaci guda kun ga ƙani ne na biyu, domin malami na shine na biyun, sai kuma na uku, sai kuma shi na me na huɗu a gidan da Allah maɗaukakin sarki ya albarkace su da me da malamai. Shi ma wani malamin nawa malami ne, haka nan cikin ƴaƴansu da zuriyarsu Allah ya musu albarka da yawa. To amma tawagar asalinta ta ɗaura aure ne, kuma a cikinta akwai jagoranta wanda yake shine jagoran tawagar, shi alhajin da ya jagoranci wannan tafiya tawaga, shi kuma shine mai masaukinmu na Sunna TV a garin Kaduna. Kuma Allah ya sani yana daga cikin mutanen da muka ga karamci, muka ga kyauta, muka ga duk wani abin da yake kulawa ga Sunna TV, domin in dai ba headquarter ba, ba gurin da Sunna TV ke da gata kamar Kaduna. Kamaraman ɗinmu, wani ɗanan garin, ɗaya daga cikinsu zai yi aure gobe. Wani abin ban sha'awa, ita da tawaga mai ƙarfi ta kusan mutum 20, kuma mutane masu daraja, ya ebo su zuwa wannan gari don su halarci auren kyamaraman. Kaga irin wannan abin yayi daidai da abin da muke ciki, cewa muna maganar idan Allah ya baka dama ka ɗauki mutane waɗanda ba kowa ma cewa su ɗin ma isassu ne, Su ɗin ma sun cancanta a yi musu kara, a shiga lamarinsu irin yadda ake shiga lamarin wato manyan mutane ko abokai ko kuma waɗanda ake ganin su isassu. Irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi: rubba abdin ash'atha aghbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abarrahu. A cikin bayi akwai wanda gan shi ba abun kulawa ba ne ba, ba abun damuwa da shi ba ne ba, kana ganin sa kasan in ka kulla hidima da shi ba wani abun da zaka amfana da shi a wurin duniya dan dai alaka da irin wani abu, amma a ganin ka ne shi ba kuwa ba, a gurin Allah subhanahu wataala mai girma ne, mai daraja ne. Irin sa ne inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa law aqsama ala Allah la abarrahu, da zai ce wallahi Allah ina son abu kaza, to Allah ba zai sa wannan bawa na sai ji kunya ba saboda daraja ya roƙa ya kasance. Zan yi amfani da wannan damar in gayyaci shi Ma'ar Rabiu, kuma tare da shi akwai ‘yan uwa almajirai da yawa, tunda asalin gurin da aka ba masaukin wata cibiya ce, wata senta ne mai wa kuna ganta suna cibiya na kiranta na Fatima Umar Foundation. Kun taba ganin ta? Kuna gani ko? To shine mai jagoran cibiyar, da kuma akwai almajirai waɗanda suke da alaka da gurin. Zan iya cewa kusan manyan malamanmu nan da yawa da ƙasar nan suna da alaka da gurin, wanda suka biyo wannan tawaga su ma suka shigo irin wannan karramawa da shi Alhaji ya mana, tare da kuma mai gidanmu Shehi Malami Rabiu. Zan yi amfani da wannan damar in fara gayyatarsa da ya yi tsokaci, domin da shi ya kamata ya gabatar da karatun, amma sai ba zan ce ya noƙe ba, ban ce kuma ya ƙi ba, amma sai ya canja zuwa ga tsarin abin da yake so ya yi. To tunda suna tibin ta mace ga wata mala, so awa ɗaya ne ake in ya fara kada gwada wasu lokaci sai iya abin da ya yi. Insha Allah in muka tashi ba haka za mu saka. Saboda haka yau sai a canja ka'idar maganar ƙarfe awa ɗaya sai inda ya tsaya. Saboda haka duk wanda ya magana haka za mu saka, in ma kun yi awa 3 haka za mu saka. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kar ka wani lokaci. Kar ka kowa.
Lokaci ka gani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala qa'idi wa qudwati wa habibi wa qurrati aini Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a cikin wannan gari na Bauchi a wannan dare mai albarka tare da waɗannan fusaku masu albarka a danjin abin da ya shafi karatu na littafin Sahihul Bukhari, wanda kamar yadda dakta ya faɗa, ni na zo jin karatu ne domin shine asali, karatun shine asali, shine tushe. Kuma yana ta maimaita cewa ni mai gidan shi ne. To ƙila, amma yanzu dai shine mai gidan. In ma na taɓa zama mai gidan shi, to yanzu shine mai gidana. Da fatan Allah ya mana albarka gaba ɗaya. A ba wani abu zan faɗa dogo ba, duba da cewa in an yi karatu to a tashi akan lokaci ya fi daɗi, kuma a yi karatu a tashi ana jin ƙarfi da karsashi ya fi a yi karatu har a kai ana bacci ana kuma tare da kasala. Kuma ‘yan uwa da muke tare da su daga Kaduna suka taho, ni kuma na taho daga Kano, sun same ni a Kano muka taho. Kun ga tafiyarsu ta fi tawa tsawo, kuma muna shigowa gaskiyar magana ba abin da aka yi sallah kaɗai muka yi, sai aka ɗan samu aka ci abinci kuma aka yi nan. To su ma suna da haƙƙin ya a huta. Da haka duk wannan zai sa ba zan yi dogon jawabi ba. In lokaci ya yi ka ɗaga min hannu, in kuma na tsaya kafin lokaci alhamdulillah. A abin da zan faɗa ‘yan uwa, mahimmancin irin wannan majalisi na karatu a wannan rayuwa da muke ciki, babu abin da zai raya mutum ya kuma sanya masa jin daɗi da kwanciyar hankali irin ilimi na addini. Kuma ilimi na addini shine maganin Kusan duka matsalolin da al'umma take fama a ciki, domin ta nan ne mutum zai samu seti. Alƙur'ani da muke gani muke karantawa da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne rayuwa. Allah ya ce wa kazalika auhayna ilaika ruhan min amrina. Allah ya kira Alƙur'ani da ruh saboda me? Saboda shine ɗan adam yake rayuwa. Duk ɗan adam ɗin da ba addini a tare da shi, ba musulunci a tare da shi, to wannan ɗan adam ɗin matacce ne, ko da yana rayuwa a bayan ƙasa. Musulmi kuma wanda yake musulmi amma kuma ba karatun addini a tare da shi, baya zuwa inda ake karatu, baya tambayar malamai, baya jin wa'azi, to babu shakka wannan yana tare da tawaya. Kun ga a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sibata musulmi wanda baya karanta Alqur'ani da kamar dabino. Dabino sai ka sa a baki zaka ji daɗi, zaka ji ɗanɗanon shi yana da zaƙi, amma in yana ajiye baya ƙanshi. To yake nuna maka ashe wanda aka fi so shine wanda manzo Allah ya sibata da uturujja, cewa muminin da ke karanta Alqur'ani kamar uturujja ne, ɗan itace ne mai ƙanshi kuma mai daɗi a baki. Ana ko zama kai inda yake to zaka samu alheri a tare da shi, balantana kuma kayi mu'amala ka cakuɗu da shi. Wanda yake nuna mana ashe musulmi da yake karanta Alƙur'ani ya fi alkhairi fiye da wanda baya karantawa. To da haka irin waɗannan majalisai majalisai ne masu matuƙar muhimmanci da yawa jaba mu gode wa Allah Maɗaukakin sarki samun su a tare da mu. Ni'ima ce ba ƙarama ba, inda mutum zai zo a karanta masa abin da manzo Allah ya faɗa. Yanzu yayin da muke wannan guri ake wannan karatu, to fa muna rayuwa ne a wancan zamani. Domin kana so ka rayu a zamaninka da kuma zamanin da ya gabace ka shine karanta littafi. In kana karanta sira ta magabata to kana rayuwa tare da su. Kana karanta hadisi to kana rayuwa tare da wannan karni da manzo Allah ce khairun nasi qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Irin wannan wurare ko da mutum zai zo, ko da abin da zai riƙa bai da yawa, to alkhairin da ke ciki ba ƙarami ba ne. Ya inganta a cikin hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim da wasu daga cikin malaman hadisi suka rawaito, Allah yana da mala'iku da suke tafiya a bayan ƙasa suna kewayawa. In sun zo gurin da ake ambatan Allah sai su tsaya. A wata riwaya ma su lulluɓe gurin, wani ya hau kan wani har zuwa sama. Bayan an gama abin da ake na ambatan Allah a gurin, za su hau sama. Sai Allah ya tambaye su daga ina kuke, wallahu a'lam. Allah ya fi su sanin daga inda suke, amma Allah zai ce daga ina suke. Su ce ya Allah muna tare da bayinka a wuri kaza, suna ambatanka, suna yabanka, suna girmama ka, suna roƙonka aljanna. Allah ya ce shin sun ga wannan aljanna? Mala'iku suke ba su ganta ba ya Allah. Sai Allah ya ce to yaya idan sun ganta, yaya halin su zai kasance? Sai su ce ya Allah ai shauƙin su da roƙon su da jin suna son shiga aljanna sai yafi wanda suke ciki. Sai Allah ya ce sannan suna me? Suke suna neman tsari daga wuta. Allah ya ce sun ga wuta? Su ce ba su ganta ba. Mala'iku su ce ba su ganta ba ya Allah. To yaya idan sun ganta? Suka ce ai ya Allah da sun ga wuta da neman tsarin su sai yafi haka yawa. Sai Allah ya ce to ina shaida muku na gafarta musu. Sai wannan mala'iku su ce ya Allah a cikin su akwai wani, akwai wanda kila wucewa ya zo ya dai tsaya, akwai wanda bai zo da kyakkyawan niyya ba, akwai kaza. Sai Allah ya ce ku shaida na gafarta musu, humul qaumu la yashqa bihim jalisu. Domin ku shaida na gafarta musu gaba ɗaya, domin su wasu mutane ne da duk wanda ya zauna da su ba zai rashin arziki ba. Kun ga ashe zuwa gurin karatu, domin nan da muke karatu abin da muke yi a aikace roƙon Allah aljanna ne, neman tsarin Allah ne daga wuta. Domin addu'a akwai du'a'u mas'ala, akwai du'a'u ibada. Akwai addu'a da zaka roƙa ka ce Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, wannan du'a'u mas'ala kenan. Akwai du'a'ul ibada, addu'a ta ibada wanda wani abu kake yi na ibada, wannan abin da kake yi addu'a ne. Addu'a ne domin yayin da kake sallah ko kake azumi ko kake karanta Alkur'ani ko kake majalisin zikiri na karatun Alkur'ani da hadisi, abin da kake yi a aikace roƙon Allah aljanna ne da kuma roƙon Allah ya tsare ka daga wuta.
To sai Allah ya yi gafara ga duk wanda suka zo wannan wajen. Sannan ya inganta har wa yau a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wasu mutane ba za su haɗu ba a ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, wato masallaci, suna ambatan Allah face sai rahma ta sauka tare da su, sai nutsuwa ta sauka tare da su, sai mala'iku sun zo sun zama tare da su, sai Allah ya ambace su a cikin wanda suke wajen shi. A riwaya ta Imamu Muslim, Allah zai yi alfahari ga mala'iku da waɗannan bayi, ce ga bayina nan suna zaune suna ambatona, to da haka ina alfahari da su, ina jinjina musu. To wannan duk yana cikin alkhairan zuwa irin wannan guri na karatu, kuma musamman inda ake karanta babban littafi na Imam Bukhari. Duk wanda yake zuwa makaranta ya san cewa ana magana hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ana gabatar da littafin Bukhari akan kowane littafi, saboda yadda ya tsaya ya tace shi, ya kalailece shi, kuma malamai masana suka yaba masa kuma suka goyi bayan abin da ya suka sa albarka a ciki. To don haka littafi ne da yake a babin hadisi babu littafi sama da shi. Ba wai ana nufin babu kuskure a ciki ba, aballahu an yutimma illa kitabahu. Ba wani littafi da zai cika kaji ana karanta shi ana zalikal kitabu la raiba fihi sai alqur'ani. Amma duk wani littafi da ba alqur'ani ba ana iya samun kuskure na dan adam. Kamar yadda kuke karanta nan za ku ji wata ran kila malam ya ce muku wannan lafazi da mai riwaya ya faɗa ba shi ba ne wanda yake mafi inganci, lafazi kaza shine mafi inganci mai riwaya. Ma'ana za ka sami irin wannan, ko ka ji an zo kan wani rawi an ce wannan rawi din yana cikin masu riwaya da aka yi wa Imam Bukhari a itiradi ko naqadi akan kawo shi, amma shi Imam Bukhari ya kalli dalili kaza ya ambace shi. To kaga wannan duk ana iya yi akan Bukhari, akan Muslim, akan sauran littafai. Alqur'ani shine littafin da yake babu kuskure a cikin shi, ko a harafin shi, ko a ma'anonin shi. In ka ga ma'ana kuskure ko da a fassara, to shi mai fassarar ne ya kuskure, amma ba wai abin da Allah ne ya sauka yake ba daidai ba. To da haka ba mu da wani littafi mai girma na hadisi sama da Sahihul Bukhari, sai ya zama kuma shi ake karantawa, kuma ana karanta shi gwargwado a gurin malami ko ɗalibi da kuma yayi karatun shi a gurin malamai. To da haka kun ga kenan karatu ne da izinin Allah haske ake samu akan haske. Da haka mu yi ƙoƙari irin wannan majalisai mu ribace su, ya zama muna zuwa. Mun dai ga yanzu yadda rayuwarmu take ciki a duk duniya ma gaba ɗaya, ba wai Najeriya ba, duk duniya wannan yanayi da muke ciki haka duk duniya take, sai dai wani gurin ya fi wani gurin matsalar, wani gurin ta fi ta wani gurin, amma dai haka lamarin yake. To babban abin da mutum zai taimaka wa rayuwarsa da shi shine ya zama yana bin duniya ɗin kuma yana gyara lahirar shi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kada mutum ya zama ya shagalta da duniyar kuma bai kula da lahirar ba. Ita kuma duniyar gaba ɗaya guri ne na yin shuka, guri ne na yin aiki, guri ne na ƙoƙarin samar da abin da za a gina waccan rayuwa ɗin. To don haka babu abin da mutum zai yi samu alkhairi illa ya haɗa rayuwar. Idan a can akwai zafi, to in ya zo nan masallaci sai ya samu sauƙi da rahma. Idan ma'ana ya samu damuwa, idan ya zo nan masallaci sai ya samu abin da zai yaye masa wannan damuwa ɗin. Haka dai a gurgura har ya zama an ƙare rayuwa cikin nasara da ɗaukaka. To da haka ‘yan uwa, ina mana a tambihi da faɗakarwa, lallai mu riƙe irin waɗannan majalisai, mu dage, mu ci gaba da zuwa, a fara da mu, a gama da mu, in ma da wani littafin a sanya. Wannan shine zai ba mutum fahimta. In ɗalibi ne shine zai kaba shi ya zama malami, in kuma mai ƙoƙarin bibiya ne, ko da matakin shi bai kai ya zama malami ba, to amma zai zama ya sami ilimi mai yawa. Domin galiban abin da ke damun mu farawa mu daina. Daga an fara littafi da mutum, amma gabanin akai rabi ya daina zuwa. Wani in an sa sabon littafi zai dawo, in an yi yan wasu shafuka ya ɗauke kaba, sai kuma ya ji labarin an gama za a shiga wani, haka zai ta yi nan yi nan, haka zai za ga gashi nan. Wanda zai tsaya a gama da shi gabe da yawa. To kuma mutum ya tsaya a gama littafi da shi, a fara da shi, a ƙare da shi, to wannan shi yake samun ilimi. Da haka yadda malaman suke haƙuri suna karantar da mu, to mu ma mai haƙuri muna saurara muna bibiya, ta wannan ne sai mu samu haske akan haske.
Allah maɗaukakin sarki ya mana albarka, ya ƙara wannan majalisi albarka, da malamin da ɗaliban da dukkan al'umma da mamu waɗanda muke bi ta hanyar kababen sadarwa, domin yadda duniya yanzu ta zama abu ɗaya, ana karatun a nan, amma Allah kaɗai san waɗanda suke amfana daga wasu wurare da dama. To duk muna fatan kowa Allah ya masa albarka gaba ɗaya. A kamar yadda malam ya ambata, mun zo halartar ɗaurin auren ɗan uwanmu, abokinmu da muke tare da shi, wanda za a ɗaura gobe. To muna fatan Allah ya sa a yi lafiya, ya ba su zurriya ta gari. Haka duk wani ma biki da za a yi ko aure da za a yi gobe, muna addu'a Allah ya sanya a yi lafiya kuma ya sa albarka a ciki. To da haka, kamar yadda na faɗa, ba zan tsawaita ba. Ina ganin na faɗa abin da zan iya faɗa. Abin da ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallah khair ya Sheikh, Allah ya saka da alheri. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Alhamdulillah, kalmomi takaitattu waɗanda suka cancanci a rubuta su da ruwan zinari. Ko ba komai ba, mun ji yadda malam ya wato zaburar da mu, ya kuma tunatar da mu muhimmancin sauraron karatun addini. To gashi mun ce in ta kama za mu iya wuce awa guda, to amma kuma har yanzu ba mu kai awa gudan ba. Na san za ku so ku ga wasu wata fuskar ba ko? Musamman wanda na ba ku labarin cewa mutum ne mai arziki amma munfiki. Kun san wanda Allah maɗaukakin sarki ya ni'imta shi da ba da abinsa don Allah, don taimakawa al'ummar annabi da ayyukan alheri. Wannan ma falala ce wacce ba kowa Allah ke ba wa kowa ba. So cikinsu kuma akwai ‘yan uwana almajirai, ban sani ba, ma Rabiu, ga Malam Lawan, wanda shine ɗaya daga cikin limaman masallacin Annur. Kun san masallacin nan na Abuja, wannan kankararren masallacin da kuke ganin darussan malamai daga can. To shi ɗaya ne daga cikin masu yin sallah a wannan masallaci, masu jagorancin sallar Juma'a. Kuma shi dai wannan alhajin namu yana daga cikin mutanen da suke da hannu a wannan masallacin. Shi ma ne dai ya sake kai shi can gurin don ya jagoranci sallah, ya jagoranci mutane sallah. Kuma shi ne kuma babban limamin masallaci na santar da shi alhajin ya gina ta Nana Asma'u, Nana Fatima Umar Foundation. Malam, in ji malamina, ba in ji ni ba, kar ka ki. Saboda haka tafaddal mashkuran ma'ajura.
شكرا. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ban so in ce komai ba, saboda dukansu malamai na ne. Dr. Dasina malamina ne, haka Dr. Rabiu Rijiyar Lemo malamina ne. Idan ku aka ce ga gwani ya zo ya rera ƙira'a, aka ce ƙolo shi ma ya zo ya ƙira'a, ai kaga an ɗora mai nauyi. To Allah ya sa mu dace. To ba wani abu zan ce ba, Malam Dr. Rabiu Rijiyar Lemo ya ɗan yi magana akan wannan hali da muke ciki, wanda ya shafe mu kusan kowa. Wayyo ike, ba mai kuɗi ba, ba malami ba, ba talaka ba, ba mai kowa da kowa wai wai yake, ba wannan ɓangaren ba, ba can ɓangaren ba. To da so tari ciwo yakan kama mutane, magani na tare da su, amma kuma ba su ma gano maganin ba. Wallahi wannan halin da muke ciki ba komai ba ne, wato halayenmu ne suka janyo mana. Domin Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ba zai kuna zaune lafiya cikin walwala ba, kuma haka kawai Allah ya canja muku wannan halin. Wallahi sai dai ku ku canja da kanku, haka Allah ta'ala ya faɗi. Mu sani cewa idan muna so mu fita daga cikin irin wannan hali da muke ciki, Wallahi la malja'a wa la manja min Allah illa ilai. Na sha faɗi ba a guri guda ba, ba a guri guda ba, gurare su da yawa. Da ni da kai, kai a matsayin kafi kowa sanin kanka, kamar da ni ma na fi kowa sanin kaina. Na fi kowa sanin tsakanina da Allah subhanahu wa ta'ala, kai ma ka fi kowa sanin tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Inda za a zo yanzu misali, zaman da muke a nan gurin, ai ba ce aka yi shiru ba. Akwai wanda mala ya ce kowa ya shiru? To ya aka yi shiru? Kowa da kansa yi me ya lallashi kansa ya shiru, ko ba haka ba ne? To wallahi da kowa a cikin ba zai koma ya gyara tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi abubuwa za su canza. Amma in matuƙar ba za mu koma mu canza ba, mu koma mu gyara tsakanin mu da Allah mahaliccin mu, abin bautan mu, to wallahi wannan halin ba mu da ranar da za mu fita daga cikin shi. Ai hauhawa farashi ai musiba ne. Yau ka sai abu ₦10, ₦100, gobe a ce ma 150, jibi a ce ma 200, kafin sati sai ka ji abin ne ma yake kai 500. Wannan bala'i ne, musiba ne. To amma menene magani? Wallahi mu koma wa Allah, mu ɗauki mu ta istighfari, muna hailala, muna hauƙala, muna hamdala. Wallahi Allah zai fitar da mu daga cikin wannan halin da muke ciki. Allah ta'ala ya fitar da mu, Allah ya sa mu dace. Kamar ba wani dogon bayani zan yi ba, tunda malamai na sun riga sun yi magana, ne ba abin da zan ce sai dai mu yi wa juna addu'a. Allah ya fitar da mu daga wannan hali da muke ciki. Allah ya fitar da mu daga wannan hali da muke ciki. Allah ya kawo mana kuɓuta daga wannan hali. Allah ya nuna mana hanyoyi na alkhairi da za mu kuɓuta daga wannan hali. Mu sani cewa ko da yaushe ba abin da ya fi wato saurin fitar da mutane daga halin da suke ci kamar istighfari. Domin malamai suna cewa wato a tsabtace kafin a yi ado, a yi tsabta kafin a takhliya qabla tahliya, wato a tsabtata kafin a ce kuma za a yi ado. Domin yau idan kai kwana 7 ba kai wanka ba, kuma ka zo ka shafa mai ka sa turare, idan ka shiga cikin mutane yaya turaren za a ji ko warin datti za a ji? Saboda haka a takhliya qabla tahliya, mu dage, mu dage, mu dage da istighfari, mu ta istighfari ga Allah. Annabi Nuhu cewa yake da mutanansa, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ga magani tare da mu, muna nema mu halaka. Saboda haka mu dage, insha Allah zan sa aya a nan. Abinda na faɗi daidai Allah ya haɗa mu cikin lada, na maka kuskure kuma Allah ka yafe mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A Malam Lawan, Allah ya saka muku da alheri. Alhaji, Allah ya saka da alheri. Amma Rabiu, sauran tawaga, Allah ya saka muku da alheri. A zan yi amfani da wannan damar in ba ku wani ɗan takaitaccen tarihi akan wannan masallaci. Wannan masallaci sunansa Masjidut Tauba, a Masjidun Rahma, amma mutane sun fi saninsa har yanzu da sunan masallacin Malashi, saboda yanda muke zaunan nan, tun daga inda kuke zaune ta kuryar masallacin nan har wajen tsakiyar masallacin nan, da wani katafaren bingi ne a nan garin. In aka ce bingi, gulbi wanda ke tara ruwa, wanda ana cewa hata pole waya idan aka saka yana iya nutsewa. Ga waɗanda suke 'yan shekara 50 a nan masallaci, a nan anguwar, haka ne abin yake, har ana jefa irin tsoffin motoci a ciki. Akwai malamin malamanmu, na san kowa a nan gurin ya san labarinsa, Sheikh Zarban Al-Ghamidi, wanda wannan bawan Allah shine ya zo Najeriya ya yi recruiting ɗin Malam Jafar, ya kai Saudi Arabia a sanadin sai ya jami'ar Musulunci na Madina. Ba shi ba, malaminmu Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, shi ma wannan bawan Allah shi ya recruiting ɗinsa ya kai Saudi Arabia. Ba shi ba, Dr. Bashir Aliyu, shi wannan bawan Allah ya recruiting ɗinsa ya kai shi Saudi Arabia. Su Dr. Jalo, su Dr. Mansur, su Malam Birnin Kudu, dukansu Kowa a cikinsu ba wanda yake shakka cewa su ‘'ya'ya ne a wurin wannan bawan Allah. To wannan bawan Allah yakan zo Najeriya tun wajen 80s, ya ce ya zo Najeriya ya fi sau 30. Bayan su malam sun zamto manyan malamai, mu ko muna yara ƙanana, sai zamto cewa malam ɗin suka danƙa ni a hannunsa cewa duk inda zai je da ni yake zuwa. Lokacin da ya zo nan garin ya ce yana so a gwada masa yadda zai gina masallaci. Muka nemi fili a cikin gari, ya ce amma yana sanin gurin jama'a, sai muka kasa samu. Shine sai wani ya ce kai mu zo mu gwada masa wannan filin kawai, in ya so in ya tafi sai mu gina a wani guri. Da muka zo da ƙyar yadda kuka shigo da motocin kun nan, a'a shi ta lungu ma sai mun ɗan saba jikinmu, muna zuwa muka gwada masa lokacin damuna ne, sai muka ce masa ga wani fili, sai ce to shi nan yake so a gina me, a gina wannan masallaci. Sai don to cewa adadin kuɗin da aka bayar dan a gina wannan masallacin kawai masallacin zai iya ginawa. To shi kuma wannan unguwa da wannan guri da muke gani nan ne kaman cibiyar baɗala ta nan garin, a iya cikin tsohon gari, domin daga wannan asumiya ta farko, ta biyu, ta ukun can tana gidan karuwai ne. Kuma gefen masallacin kuma harabar kuma gidan bori ne. Haka ne? Wani kowa san. To saboda haka sai yasa dole muka ai sai da aka kwashe kamar tifa ta kai 500 na bola a nan gurin, aka fitar da shi waje ta wannan ɗan tsukun da kuka gani, saboda malaminmu ya ce nan yake so. Sai zanto cewa gefe kuma gidan bori ne, can kuma gidan mai gidan caca ne, ko ga kuma da kuma gidan karuwai, duk shi ne haɗa masallacin. Saka aka dage aka yi ta yin abin da aka yi har aka yi wannan masallaci. Yau shekara kusan 12 kenan. Shi yasa zaka ji karatun mun ce darasi na 400 da kaza, saboda duk tsawon lokacin an ɗauka ana yin. Kuma duk waɗannan malaman ba wanda bai zo wannan masallacin sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku ko sau huɗu ba. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wataala ya saka wa malamanmu da alheri, malamanmu da alheri. Kuma nan unguwar ita ce unguwar abokinka Alhaji Bala Balawunci. Ina tsammanin daga nan gidansu inda za ka yi ihu daga babbar murya zai iya isa zuwa gare shi. Kuma muna gode masa domin cikin irin rabon da yake na azumi baya mantawa da wannan masallaci. Kuma wannan masallaci yana da challenges da yawa. Daga ciki kun ga da gashi da shine darasin da masallacin da aka kowane darasi masallaci a garin nan nishadin karantarwa. Don cikin kwanaki 7 ɗin nan kullum akwai darasi, kuma daga da malami daban-daban. Ni ma darasi na ne wani ɗaya kenan, gobe akwai wani, jibi me akwai wani, akwai wannan wani ba saurayi gashi nan tashi ka ganshi, Malam Umar. Shi kuma yana yi wa dattijai karatun Alkur'ani, ya sauke da kusan Qur'ani sau uku da me dattijan unguwar, yayi ya maimaita, yayi ya maimaita set da me daban-daban. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu, Allah ya kawo da wannan ranar da wannan masallaci da me zai bunƙasa. So ba mu an aka faɗa masa aka ce masa masallacin unguwarsu nan na Bingin me Malashi, irin yadda ya inganta wasu masallatai yake ayyukan alheri, domin yana daga cikin abin da ya kamata mu yi itirafi da shi na falala. Yana daga cikin mutane masu kyauta da taimakawa mutane a unguwar nan. Tun daga farkon anguwar har ƙarshen ta, idan azumi ya zo akan ce babu gidan da baya samu aƙalla buhu me. Yana daga cikin 'ya'yan Bauchi da ake amfana da me da su. To kuma abin da za mu fata shine kullum aikin alheri baya gajiyawa. Allah ya sa ya zanto cewa zuwan kai sanadin da za a ƙara bunƙasa wannan masallaci, musamman mu samu hanyar da za ta kai mu zuwa waje. Amma kuma mun san ba wai kyan masallaci ko abuna faɗin masallaci ba, abin da wato rayuwar masallaci shine abin da yake da muhimmanci, wanda kuma alhamdulillah muna jin cewa abin da malamin nan ya ce mana mu raya nan gurin, ya ce shi nan yake so a raya, ban gine ba, kuma gashi ikon Allah an me a raya shi. A yau sakamakon wannan masallacin duk gidajen karuwar da ke anguwa nan, gidajen baɗalar da ke nan gurin duka babu guda ɗaya, duka sun tafi, masallacin kaɗai ya kore su. Allah ya saka wa duk wanda ya bada gudunmawa alheri. Ban sani ba Alhaji, ko kai za ka yi magana? Kuna so gan shi? Ba kwa so? Ba ku fara da kyau ba? Ban ji ba? To ya ce akwai haƙuri. Ba mun amince. Wasu ba hanaka.
To ga mata wallan ina malamin ka na ce na amince ban ka ce a an tawaye ne kai. Na'am. Ko sallama? Wai kai tashi kai sallama Alaji. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.